Nasha'a fi ibadati, da saurayi ko sauraya da ta taso a cikin bautar Allah. Saurayin da ya taso
a cikin ibadar Allah, wato bai kama harkar sabo ba. Ba za ka yi magana wa shabun nasha'a fi ibadatillah. Me yasa? Saboda haɗarin rayuwa, haɗarin samartakar 15 zuwa 40. Shi yasa suke cewa man shabba ala shay'in shaba alaihi, wa man shaba ala shay'in mata alaihi, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi. Man shabba, wanda ya zama saurayi akan abu, to galiba a kansa zai furfura. Yasa suke cewa in ka ga tsohon banza, bincika, dama can yaron banza ne. Don ba zai taɓa yiwa ka riƙe Allah kana yaro, kana matashi, har ka kai shekaru 40, Allah bai tozartar da rayuwarka ba. In ka ga mutum ya lalace a titi, tsoho tsohon banza, Allah bincika rayuwarsa ta yarinta. Ga tsoho a tsakiyar tsofaffin karuwai ana karta, shekaru sun tafi, ga furfura, ana kiran sallah ba su tashi ba. Subhanallah. Ba'inin fisin, ƙasar rayuwa ta gardama. Kana da tan wannan zai dawo? Kana da tan wannan zai hankalta? Yana da wahala. A haka zai wuce inda a isa abu. An tafi sun 50, 60, 70, ba a daina karta ba, ba a daina shan sigari ba, ga shi tsoho, ba a daina maganganu marasa kyau ba, da zai wahala ya dawo. A haka zai mutu. Man shabba ala shay'in shaba alai, wa man shaba ala shay'in mata alai. Wanda ko mutu akan abu, aka ce akan sa za a tashe shi. Wa man mata ala shay'in bu'isa alai. Wannan sunna ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare mu. So samartaka tana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam da kuma rayuwar addini. Duk zamani ana da buƙatar samari matasa, su suke kawo ci gaba a ƙasa, su suke kawo ci gaba a addini, su suke taimakawa wajen rayuwa ta kyau ko ta lalace. Duk al'umma da yake so a lalata ta, to ana lura ne da samarinta, bari a lalata su. Yahudawa da Turawa da makiya Allah duk sun san haka. Suna da sanin cewa in suna so su ruguza al'umma, bari su lalata matasansu, samarinsu. Idan suka lalata samari, to sun gama cin nasara. Dama tsofaffi ba ta so ake ba, balantana ƙananan yara kuma waɗanda shekarunsu ba su kai ba. Masu hikima suna cewa kowace al'umma ake so a ruguza, a rusa, to abu uku ko abu huɗu za a yi. Na farko, a yi ƙoƙarin lalata uwa wadda take tarbiyyar yara. A matsayinta na mai tarbiyya, a lalata uwa, ba ta da lokacin tarbiyyar yaro, ta tafi aiki, ta tafi kaza, ta tafi sana'a, ta tafi makaranta, ba ta sami lokacin tarbiyyar yara ba. Shine hadamul um. Sai kuma wa? Sai matasa. A ruguza matasa, a kawo musu abubuwan da zai rikitar da su, zai mantar da su Allah, zai sa su shagala. Sai kuma ne hadamu ta'alim, ilimi. Mun sun ce ilimi, su ba na addini ma suke nufi ba, a teaching na koyon ilimi, ko da na boko ne ko na sana'a ko na ne, a yi ƙoƙari a ruguza ilimi ta hanyar a daina ganin mutuncin teacher, malami. A wayi gari a cikin al'umma ba a ganin kimar malami mai karantarwa. Ita ce sana'a mafi kaskanci.
Duk wanda aka ce za ka zama malami, ba ya sha'awa. Ku tara yara 'yan nursery da primary, ka ce me kake so ka zama? Wa ake cewa teacher? Babu. Kowa ambition ɗinsa, goal ɗinsa, me kake so ka zama? Likita. Me kake so ka zama? Soja. Me kake so ka zama? Injiniya. Me kake so ka zama? Ma'aikacin banki. Me kake so? Ka taɓa ji wani ya ce malamin makaranta, teacher uban karatu? Kuma nan ne fa tushen, amma ba wani da ke da sha'awa haka, saboda ba shi da albashi mai kyau, ba shi da kima, ba shi da daraja a cikin al'umma. Ita ce sana'a da ake ta daga ke sai sata. Aka jero sana'o'i kaza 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 kaza, ta ƙarshe ita ce teaching, sai aka ce daga ke sai sata. Ko ba ka gane haka ba sai ka je neman aure. To, what is your job? Ma za ta amal? In iyaye suka ce me kake yi ne, za ka ji kunya kake ka ce wallahi ni malamin makaranta ne, ni uncle ne.
Har ka fi zuru ma ake cewa sana'a.
Wai sana'ar sunanta ma ka fi zuru. Al'umma duk da ta zama haka, to an gama rusa ta. Sai kuma na ƙarshe shine ne ka lalata, ka sa shakku a cikin malamansu, su daina ganin mutuncin malamansu na addini. Idan aka daina yarda da malamai, ba su da kima, ba su da daraja a cikin al'umma, to wa kake tunani kuma zai rena al'ummar? Faman yurabbi nasha'a alal qiyam. Dole sai masu fina-finai, fannanun yan fina-finai, mawaka, yan media, yan TikTok, yan kaza, su ne za su yi tarbiyyar al'ummar, ko an ki ko an so. Su za su yi tarbiyyar al'ummar, su za su reni yaran da za su taso. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya uwa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka taimake shi, wallahi kulluhum shabab, duk matasa ne, samari ne. Ka duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sanda suka zo suna cewa mun ji wani matashi, sami'ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ba ce sami'ina shaykhan, ai mun ji wani tsoho ba, la, sami'ina fatan, mun ji wani saurayi matashi. Ashe ya nuna Annabi Ibrahim matashi ne sanda ya fara da'awa, ba tsoho ba ne. Allah ba mu labarin Ashabul Kahfi, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne, samari ne suka yi imani da ubangijinsu. Allah ya ce sai muka ƙara musu shiriya. Ka je ba da shaidar matasa ne, ba tsofaffi ba ne. Ka je ka karanta tafsirin Ibn Kasir, yadda ya fasara wannan aya akan muhimmancin samartaka, saboda shabab da su ake ci gaba a kowane zamani, a kowane addini, a kowace al'umma. Duk al'ummar da bata kula da matasa ba, to babu inda za ta je. Kowace gwamnati, kowace al'umma in bata kula da rayuwar matasa ba, ta gama rushewa. Ina samarinta suke zuwa? Me sana'ar su? Me aikin su? Ina za su je? Wallahi dole ta samu matsala. Kuma yau menene mushkilar matasa? Me yasa muke samun matsaloli a ƙasashenmu? Ba a tanadar wa matasa komai ba. Duk wata lalata da su ake haɗa baki. Duk wanda suke so su kawo ɓatunci a cikin al'umma da matasa ne. Idan wani ne zai da muguwar aƙida, wa zai ɗiba? Matasa. Kowace irin aƙida ka zo da ita, in dai matasa suka karɓa, shi kenan. Ka duba duk aƙidun da muka samu a nan ƙasar, su waye suka rungume ta kuma suka kai ta ga gaci, ta kai inda ake so a kai? Matasa ne, ba tsofaffi ba ne.
Kowace aƙida in ka bi ta, in dai matasa suka rungume ta, to an samu matsala. Kuma ko Dujal in ya zo, matasa zai ɗiba. Kuma na tabbata in ya zo Najeriya, Allah sai ya samu mafiya. Kun san dalili? Yadda za ka gane ko bayyanar 'yan ƙalaƙato a yau ya isa ya zama maka dalili. Matasa ne suke shiga, suke haska wa mutane a cikin ne a media cewa 'yan ƙur'ani zalla. To tun da matasa suka karɓi wannan, idan Dujal ya zo ma za su karɓe shi. Dujal da zai ce a yi ruwa ka ga ruwa na zuba, Dujal da zai nuna wuta ya nuna aljanna, ya kashe mutum ya ce tashi, mutane dole su yadda. Me yasa matasa sun lalace? Wasu sun kama harkar shaye-shaye, wasu sun tashi da safe ba san inda za su ba, ba neman ilimi, ba damuwa da karatu, ba haddar ƙur'ani, ba komai. To dole a samu matsala. Zaman kashe wando, matsalolin iri-iri wanda ba za su gidaye ba. Ka je tasha, ka je unguwanni daban-daban, duk unguwar da ka je sai ka ga matasa 'yan shaye-shaye suna da group ɗinsu, suna da dabarsu, ba gurbi sai hana su, ko ba sa jin kunyar kowa, ba sa tsoron kowa, hasali ma tsoronsu ake ji, sai dai a bi su a hankali. Duk unguwa akwai su da iyayensu a unguwar da komai, amma Allah ba wanda sai hana su. Mai unguwar na tsoron su, dagacin na tsoron su, al'umma na tsoron su. 'Yan siyasa sun ɗaure musu gindi wasu. In an zo maganar zaɓe su ne, maganar kare 'yan siyasa su ne, maganar a ebo makamai da barandami da adda su ne. Duk unguwa akwai su. Koyon yadda za a ƙwace wayar mutum, yadda za a birma mutum wuka, duk su ne. Yayin wannan yanayi ake so a san yaya matasa a da da kuma yanzu. Yanzu dai ka ga irin hoton nasu, hadhihi suwaruhum, sura min suwari shabab al-yawm. Wallahi za ka yi kukan zuci, ka yi kuka na ido in kana ganin yadda al'ummar matasa take a yau, especially kuma society ɗinmu, al'ummar mu, irin abin da aka sa mana da yaƙi ya riga ya cin mana, yaƙi ya riga ya cin mana. Abin da zai baka tsoro da mamaki ya sake ɗaure maka kai, khususan al'ummar Hausawa, al'ummar yaro daga shekara 15, shekara 15 kaga yarinta ce. Wallahi iya al'ummar mu nake gaya maka, banda wata kabila. In kuma akwai wanda zai ba da shaidar wata kabila akan abin da zan faɗa, to ya ba da shaida. Yaran mutum daga shekara 15 suke fara soyayya, mace ko namiji. An sa musu aƙidar soyayya. Ya sanya yarinya ce yana so, ɗan firamare fa ko ɗan sakandare, bai ma san da ya sa gaba ba tukuna, bai ma sa ɗan ba ba a rayuwar, amma ya sanya ga yarinya har ya ce yana son ta, ko ta san ta ga saurayi yaro ta ce tana son shi, wai ya san ya je zance yaro kankani. Wallahi sai al'ummar Hausawa za ka ga yarinya baliga ta kai shekara 20 ba ta ma san ta balaga ban dai kabila ce ita, wannan abu ma ba a gabanta, sai dai Bahaushe. Tun a sakandare ake koya masa wannan abu, yake sanin wayannan abubuwa. Kuma saura ta shekara wajen 15 ya aure, amma yanzu ya fara maganar soyayya. Bai gama sakandare ba, bai shiga jami'a ba, amma duk an cusa wa yara irin wannan aƙida ɗin. A ina? A fina-finai, a littattafai, a titina, a ko'ina. Kuma ya fi tasiri a cikin al'ummar. Amma wayannan kabilan ka kalle su da kyau, duk girman budurwa, duk girman saurayi, babu wani abu a gaban shi. Ko dai tunanin ya za ya koyi sana'a, ko tunanin ya za ya yi karatu, ko tunanin ya za ya riƙe iyayensa, ko kaza ko kaza. Amma ka kalli ƴaƴanka, ka kalli yaran unguwarku. Akwai wani yaro a ƙofar gidana.
Ƙabila ne, uwarsa ƙabilu ne. In na ce ƙabilu, muna faɗi ne a Hausa, mu ma duk ƙabilu ne, wai don a fahimta ne. Yaro ne ya girma, amma shi yake yi wa uwarsa markaɗe. Ana ka san shi a nan ƙofar gidan. Na rantse da Allah, in ba haushe ne ba ki isa kina uwarsa ki sa shi markaɗe ba. Shi yake riƙe mata gurin markaɗe, har yanzu ba zai bar gurin ba tun safe har dare tana zaune, shi zai nema mata kuɗin markaɗe. Kuma ya kai ya fara zuwa gurin 'yan mata zance, amma bai san wata budurwa ba. An ba haushe zai mata haka? Billahi lazi ba zai ba, wallahi ba zai ba.
Ya ilaha alamin.
Eh, in ma ya yi kuɗin sacewa zai ya zai kai budurwa ya mata shopping ko Ramadan basket.
Ya gara Ramadan.
Ayyu umma nahnu, wace irin al'umma ce wadda yaƙi ya ci ne a irin wannan yanayi kake so ka kwatanta matasa a da da yanzu? Akwai wani abu da na rubuta mana don ka gane shekarun waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Arqam ibn Abdul Arqam tun a Makka, wanda ya buɗe wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gidansa, wanda ya buɗe wa Annabi gidansa sallallahu alaihi wa sallam, ake addini a ciki, Annabi yake karantarwa, yake haɗuwa da sahabbai a ciki. Ka san shekarar sana 16 a lokacin. Al-Arqam ibn Abdul Arqam shekararsa 16. Akwai wanda ake ce mishi Akramul Arab fil Islam, shine ɗaya daga cikin wanda aka yi musu bishara da gidan aljanna, Talha ibn Ubaidillah. Sanda ake masa wannan lakabi shi ma shekararsa 16. Akramul Arab, awwalu man salla sayfahu fil Islam, farko wanda ya fara zare takobi a musulunci, hawari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Az-Zubair bin al-Awwam, shekararsa 15 sanda ake masa wannan lakabi, 15, shekara 15. Su waye suka kashe Fir'auna na wannan al'umma da Annabi yake ce mishi Fir'auna hazihi al-umma, Abu Jahal? Wasu yara ne mutsi mutsi, ɗan shekara 14 da shekara 13, shi ne Mu'az ibn al-Jamuh da kuma Mu'awwiz ibn Afra. Su suka kashe Fir'aunan wannan al'umma a filin Badar. Kowa ya fito da takwabinsa yana nuna wa Annabi cewa ana qataltuhu ya Rasulullah. Tun a gida suka ji labari yana zagin Annabi, yana cin mutuncin Annabi. Kowa ya ce wallahi ne zan kashe shi. Shekara 14, shekara 13, Annabi ya kalli takwabin ce ke la kuma qatalahu, duk ku biyu ko kuka kashe shi. Mu'az ibn al-Jamuh, Mu'awwiz ibn Afra. Ka san wanda ya haddace, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi scholarship, ya je ya haddace lugal Yahudawa a kwana 17, sati 2, ya je ya koyi yarensu, ya iya, ya ƙware, ya yi kwasa kan, ya yi digiri a kwana 14 ko 17, wanda ake ce mishi tarjumanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin masu rubuta wahayi, Zaid bin Sabit, a lokacin shekararsa 13, shekara 13, Annabi ya bai su scholarship, ya je yau karatu a sati 2 ya gama, ya ce na iya ya manzan Allah. Lokacin da Annabi zai fita daga cikin yaƙoƙi, akwai yaro ƙarami ɗan shekara 18, Attab ibn Usaid, Annabi ya ba shi jiran Madina, jiran Madina, yaro ɗan 18. Amr ibn Kulsum, shekararsa 15, wanda ake ce mishi shugaban kabilar Taghlab, Wadda ta fi kowace ƙarfi kafin zuwan musulunci. Sanda ya musulunta, Annabi ya jinjina masa, shekararsa kwata-kwata 15. Sannan ka kalli Sa'adu dan Abi Waqqas, a Maka shekararsa 17, shine farkon wanda aka fara harbinsa da kibiya a musulunci. Awwalu man rumiya bi sahm fil Islam Sa'ad bin Abi Waqqas, shekararsa 17 a lokacin. Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura wato ɗan gidan Zaid, wato Usama bin Zaid ibn Harisa, Annabi ya ɗora shi akan jagorancin za a je a nemo fansa a gazwatu Mu'ta, yaƙin da aka kashe babansa Zaid bin Harisa da Abdullahi bin wane ne, da Jafar Tayyar, Abdullahi bin Rawaha. Waɗannan da Annabi ya ce in an kashe su, to musulmi su zaɓi kuma wani daga cikinsu. Khalid ibn al-Walid ya zama shine shugaba bayan rasuwarsu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aiki a je a ɗaukan sa a wannan yaƙi, shugaban kwamandan yaƙin shekararsa 18, shine Usama ibn Zaidi. Ga manyan sahabbai a cikin sa, amma shi Annabi ya ɗora. Shekara 18 Annabi ya ɗora shi, don ka gane cewa lalle Annabi yana ji da matasa, kuma su ne yake gani za su kwato wa al'umma ‘yanci, su kwato wa musulunci ‘yanci. In suka gyara, al'umma ta gyaru. Da zaran matasa sun lalace, al'umma ta gama. Kana ji ana Andalus, Andalus, wadda Abdurrahman Dakhil shi ne ya buɗe ta, Fatihul Andalus Abdurrahman Dakhil, Spain kenan, wanda suka shigar da musulunci a lokacin. Sai da musulunci ya zauna shekara wajen 800 kafin Turawa su zo su yi gaje-gaje da ƙasar ta koma yadda take a yau. Abdurrahman Dakhil shekararsa 27, wanda ya kai musulunci ƙasar Andalus da kake ji, irin su Kurtuba da garuruwan da aka sami malaman musulunci, irin su Ibn Abdulbarr, irin su hatta Abu Muhammad Ibn Hazmi, duk yan Andalus ne, yan Spain ne. Irin su Yahya bin Yahya Laisi, almajiri na malu wanda ya rawaito mana Muwadda, duk yan can ne. Irin su al-Imam al-Qurtubi, wanda ya kai musu addini ya buɗe ƙasar shine Abdurrahman Dakhil, shekararsa 27. Constantinople da kake ji, sai da Annabi ya bada labarinta cewa za a buɗe ta, za a ci nasara a kanta, wanda zai buɗe ta shine Muhammad al-Fatih. Annabi ya masa addu'a ya ce: "Ni'mal amiru amiruha." Madalla da wannan kwamanda da zai buɗe garin, shi ma shekararsa 22, Muhammad al-Fatih. Da abubuwa da yawa ya jama'a a tarihin musulunci, ba za ka taɓa ji an ce tsoho ɗan shekara 70, 80 ba. Wallahi duk ƙananan yara ne matasa. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sai da haka a wannan lokaci za ka yi mamaki yadda al'umma ta zama, ta samu ci gaba, ta samu abin da duk ake nema, saboda matasa su suka goya Annabi baya, su suka riƙe shi, su suka taimake shi a kowane irin yaƙi da kowace irin tafiya da kowace harka ta ilimi. Sannan ka ɗauko Mu'azu bin Jabal, ya musulunta yana ɗan shekara 18, ya rasu yana ɗan shekara 27 ko da 8. Albani ya tabbatar da haka cikin Silsilatul Hadisu Sahiha. Shekara 8 yayi, shekara 10 yayi a musulunci, amma Annabi ya ce shine shugaban majalisar malamai ta duniya idan lahira ta zo. Shugaban majalisar malamai a gaban Allah shine Mu'azu bin Jabal. Yace shine a'lamun nasi bil halal wal haram.
Amma shekararsa 28 ko 30 bai kai ba ya mutu. Amma ya fi kowa sanin halar da haram. Kana da kan bacci yayi, zaman kashe wanda yayi a bakin titi a cikin shekara 10 nan da ya musulunta har ya samu wannan matsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku koyi Qur'ani, khuzul Qur'ana min arba'a, ku koyi Qur'ani, ku nakalci Qur'ani a hannun mutum huɗu: Abdullahi bin Mas'ud, Abu Abdurrahman, da Ubay bin Ka'ab, da Zaid bin Sabit, da Mu'adh dan Jabal, a wata riwaya da Salim wala Abi Huzaifa. Haka Anas ya faɗa shi ma, jama'a al-Qur'ana fi ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka gama Qur'ani suka haddace suka zama alarammomi, akwai Mu'adh bin Jabal, akwai Zaid bin Sabit, akwai Ubay bin Ka'ab, da Zaid ɗaya daga cikin ahadu umumati, inji Anas. Ba magana ake ta ɓata lokaci ba, magana ake ta samari sun san abin da suke yi, sun san ma lahum ma alaihi, sun san muhimmancin lokacinsu, sun san abin da ya dace. Waɗannan fitintunu na zamani bai yi tasiri a kansu ba. Mu'azu ɗan Jabal, dan Allah a ce yaro ya rasu yana da shekara 28, amma ga shaidar da annabi yake baro a kansa. Kada irin su Ibn Abbas, in ka ce wai na ai duk sahabbai ne, haka in ka taho bayan, wallahi almajiran sahabban da malaman har su Imam al-Bukhari, sai Hisham ibn Ammar. Za ka ji Bukhari yana yawan cewa haddasana Hisham ibn Ammar. Yaro ne kankani sanda ya zo gaban Imam Malik, ya zo makarantar Imam Malik. Imam Malik ya ce, kai kuma daga ina? Ya ce babana ne ya turo ni in yi karatu a gurinka. Ya ce ai has an gama da yara ƙanana. Ya ce ya Imam, Imam Malik ce kai, a ɗauke shi a masa bulala 15. Aka ɗauke shi aka ɗan sarrafa shi bulala 15. Ya zo yana kuka, bai tafi ba, bai gudu ba. Imam Malik ya zo gaishe, ya ce me yasa kake kuka? Ya ce ya Imam, ka sa annan bulala. Ya ce kuma ka san fa Allah zai tambaye ka dangane da bulalan da kai mu ba tare da laifi ba. Imam Malik ya ce to ina so in nema afuwa, me ya ka fara wannan? Zai ce ka koya min hadisi 15 a madadin kowace bulala. Imam Malik ya ce to zauna. Ya koya masa hadisi 15. Ya ce a ƙara min duka, a ƙara min wasu hadisan. Hisham ibn Ammar. Wallahi malam, in kana karanta tarihin malamai matasa irin su Muhammad bin Sahnun, irin su Abdullahi bin Farrukh al-Qayrawani, har aka zo kansu Imam al-Bukhari ɗin, duk yara ne matasa, babu tsofaffi a cikinsu. Suka taimaki addini da rayuwarsu da gwaminsu da lokacinsu, suka yi rihila iri-iri. Sai in kace za ka kwatanta matasan da da na yanzu, abin zai baka mamaki. Wannan kaɗan ne daga abin da ya shafi harkar ko ilimi ko jihadi ko kaza. Hakan ka koma ɓangaren ibada, kana karanta hadisai irin su Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sai da annabi ya zo yana hana su, annabi ya zo yana yi kaza. In dangane da azumi ne a ce rage, dangane da sallar dare a ce rage. Aure aka yi mishi ba, hadisin na cikin Bukhari da Muslim, musamman cikin Sahih Muslim. Yaro matashi babansa ya masa aure, amma kwana da kwanaki amaryar ma bai saurare ta, sai sallah cikin dare, sai karatun Qur'ani, har sai da annabi ya zo yana hana shi. Abdullahi Ibn Umar shekararsa 14 yana kwana a masallaci, a masallaci yake kwana. Yayi wani mafarki, mafarkin da ya canza rayuwarsa har tsufansa. Dan shekara 14 bai aure ba. Ya ce sai na kwanta bacci, sai na ganni an yi hanyar jahannama da ni, kiyama ta tashi, mala'iku sun riƙe na, an yi hanyar wuta da ni.
Sai da muka je har bakin ramin jahannama, har na leƙa na ga wasu mutane da na san su. Nawawi ya ce waɗansu mutane ne daga cikin munafukai. Ya ce na tsorata sosai. Sai mala'iku ake cewa lan tura, lan tura, kar ku tsorata shi, kar ku firgita shi, ku dawo da shi, ku dawo da shi a hanyar aljanna da shi. Kawai sai ya farka. Ya ce annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam duk sa da aka yi sallar asuba sai annabi ya waye ya kalli mutane sai ya ce waye ya mafarki in fassara mishi? Sai wannan ya ɗaga hannu, ni na ga kaza, ni na ga kaza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mishi. Ya ce ni ma sai na ɗaga hannu, ba a zo kai na ba dai sai tare ya tashi, ba a samu damar fassara min ba. Sai ne maza na tafi gurin yayata Hafsa a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kin ji mafarkin da annabi da na yi, in annabi ya zo ki gaya masa ga mafarkin da na yi. Da annabi ya shigo ya ce ni'imar rajulu Abdullah law kana yaqumu min al-layl. Ma dalla da Abdullahi, ina ma da yana tsayuwar dare, ina ma da yana qiyamul layl. Wato da yana tsayuwar dare, da yana sallar dare, da nesatarwa da za a yi daga wutar jahannama da ta fi haka. Wallahi Salim ɗansa Salim ibn Abdullahi Ibn Umar ya ce tun da ya ji wannan magana daga annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin wani dare ba har ya tsufa, har ya makance da ya kiyamun laili ba. Ka duba ɗan shekara 14 har ya tsufa ya makance, har yakan ɗebo ruwa yana wanke idon san yana jin bacci sai ya yi kiyamun laili. Tun da annabi ya ce ni'mar rajul Abdullah law kana yaqumu min al-layl. Mafarki kawai ya canza rayuwar shi. Matasa irin na da wanda samarin yanzu zuwa sallar asuban ma sai ka dage a je sallar asuba ba ma kiyamun laili. To da ka za ka same su a fagen ibada suna da himma, a fagen ilimi su ne a gaba, a wajen taimakon addini su ne a gaba. In ka zo magana ci gaban rayuwa su ne dai a gaba. Me ake so a kawo al'umma? Da sahabbai da magabata suka samu boko, ilimin boko ɗin nan da muke kai yau, wallahi da sahabbai ne suka same shi, za ka yi mamakin ci gaban da za su kawo duniya. Kuma da sunan Allah, da sunan addini, bismiddin, kamar da Allah ce ikra bismi rabbika alladhi khalaq, kai karatu bismillah, bismillah, da sunan Allah, by the name of Allah za ka yi ko za ka yi. Likita kake so ka zama, injiniya ne, ka ce ni fa addini nake, da sunan Allah zan yi, sai na ga na kawo al'umma ta ci gaba, sai na kawo addini na kaza, sai na taimake addini na da wannan karatun. Ka ga yadda Allah zai sa maka albarka. Amma ina matasan, ina samarin wanda ma suke karatun bokon kenan? To in ka koma ɓangaren mata, su wasu na nan jingin waɗanda suka yi fice, yara matasa, wasu ma iyayensu ba musulmai ba ne, irin su Zainab ‘yar Abu Jahali, irin su Ummu Kulsum bintu Uqba ibn Abi Mu'ayt. Hijira suka yi daga Madina, daga Makka zuwa Madina, bayan an saukar da aya ko kuma an yi sulhu Hudaybiya ma, cewa duk wanda ya zo ya musulunta daga baya ko ya gudo daga Makka, annabi ya mai da shi. Amma waɗannan mata suka taho. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akum al-mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu bi imanihin fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahun. Annabi bai sa annabi da su ba saboda alƙawarin da aka yi magana ake akan maza. Lafazin na nuna manne, duk da yana nuna umumi, amma hankali ya tafi ne akan namiji.
Amma mata masu rauni ba za a zo da su ba. So ɗan uwa, idan ana maganar matsaloli na matasa a yau, suna da yawa. Al'imamu Abu Abdullahi Al-Maraghi Al-Shafi'i yana da wani baiti da yake cewa: idza ra'aita shabab al-hayy qad nasha'u la yanquluna qilal al-hibar wal waraqa wa la tarahum lada al-ashyakh fi hilaq fazarhum anka wa'lam annahum humaj qad baddalu bi'uluwi al-himmati al-hamqa. Idza ra'aita shabab al-hayy qad nasha'u, in kaga matasan al'ummiyarku sun taso, matasa, yara matasa sun taso na unguwarku, la yanquluna qilal al-hibar wal waraqa, ba ka ganin su da tulun tawada, tulu qilal, tuluka, tulu na tawada da takardu na rubutu, ana arrukar, ana muzahama, ana cincirin da a gaban malamai. Ma'ana ibara ce saboda wancan lokaci da tawada da alƙalami ake rubutu. Shi yasa wani ya ga Imamu Ahmad shekara wajen 80 da alƙalaminsa da tawadarsa ya shiga cikin samari, ana gudu za a je gaban wani malami ɗaukar karatu. Wani ya riƙe da shi ce: "Abu aka algafata malam, ila mata ma'a haula shabab? Har yaushe kana tare da wayannan matasa?" Yace: "Ma'al mihbara ila al maqbara, ma'al mihbara ila al maqbara, ina tare da kurtun tawadata har makabarta, ba zan daina neman karatu ba." Imamu Ahmad shekara 80 an tafi da ƙuruciyar a karatu, amma bai haƙura ba, yana gudu fa tare da samari da takalminsa a hannu, za a je gaban malami a zauna. Yanzu kowa tasaddara littadarisi kulli muhawwisin balidin tasamma bil faqih al mudarris. فحق على أهل العلم أن يتمثلوا ببيت قد شاء في كل مجلس، وقد هزلت حتى بدا من هزالها كلاها وحتى سامها كل مفلس. Yanzu kowa ya ɗauka, wanda ma yake karatu kenan, ya iya, ya ƙware, shi ma zama mufti. Shekaran jiya ne muke magana da malam da arama, wani saurayi ne ta malam ɗan ku ci ba mu bai ma kai komai ba harkar ilimin, amma ya kisa littattafai a baya, yana cewa ni na ce duk wanda ya je ya yi tarawihi bai halatta kuma ya je tahajjudi ba, wanda ya je tahajjudi wai kultu ya ce kultu. Da ce Allahu akbar. Shi ma ya kan fatawa yake bayarwa, kaddara mata abin da ya faɗa gaskiya ne, amma wani irin al'ijabu bin nafsi ne wannan? Wani irin al'ujub ne haka? Wani irin zamani ne wannan? Yayan uwa, ya kamata mu wa kanmu faɗa. Talauci ko rashin kaza duk baya zama hujja a gurin magabata wajen a cimma burin abin da ake nema. Wallahi talauci ko yunwa ba ta taɓa hana su neman ilimi ba, duk da wahalar da suke sha akan neman ilimin, da rihila da tafiyar kafa da yunwa. Ibn Abi Hatim ɗin nan da kake ji, mai aljarhu wa ta'dil, Ibn Abi Hatim mai tafsiri, babban malami, dan babban malami, dan Ibn Abi, dan Hatim Razi, Abu Hatim Razi. A yau a musulunci ana kafa hujja da ɗan shi Ibn Abi Hatim. Wallahi ya ce mun zo Misra neman ilimi, mu uku matasa samari, muka kama gida muka ajiye littattafan mu. Da mun dawo daga gurin wancan malami za mu huta, sai a ce a'a, ga wani malamin can kuma shi alqur'ani yake koyarwa da qira'at, ku zo mu ji. Yace sai su tafi. Yace akwai sanda suka sayi kifi, sai da suka yi kwana 3 ba su ci abinci ba, ba samu lokacin dafa kifin da. Yace ƙarshe ɗanye muka cinye shi, wallahi ya fara wari, fa akalnahu layyan. Ibn Abi Hatim, kar ka ɗauka a sauke suka samu wannan sunan.
A sauƙi Allah ya daga darajarsu, a sauƙi suka zama abin da kansu suka zama har kake jin su a yau. To wancan baiti da muke karanta mana, an ce lokaci yayi, yake cewa: idza ra'aita shabab al-hayy qad nasha'u, in kaga samarin unguwar ku sun taso ba harkar ilimi a gaban su, la yanquluna qilal al-hibar wal waraqa, ba takarda, ba tawada, ba zuwa makaranta, wala tarahum lada al-ashyakh fi hilaqin, ba ka ganin su a gurin shehunnai, a gurin ɗaukar ilimi, a halka ta ilimi. Kowa ya yi zuriya gaban malami da littattafansa da rubutunsa na jotin da karbinsa, yana jotin, yana ɗauka, yana haddacewa. Ba ka ganin samari suna wannan? Ya'una min salihil akhbari matasaqa, ba ka ganin su suna kiyayewa na daga ilimi da hadisai da abubuwa? Yace fazarhum anka, ka rabu da su, ba abokanka ba ne, ba abokan tafiyarka ba ne. Ka sani kawai tarin shara ne wa'annan. Yace wallahi wa'annan ba abokan tafiya ba ne. Qad baddalu bi uluwil himmati alhamqa, a madadin uluwil himma, a madadin su ɗauki abin da ya zamanto shi ya kamata, to sun canja, sun zama wawaye dolaye kawai. Wayannan malaman da muke ji na musulunci, sai Imamun Nawawi suka za suka har Ibnu Taymiyya da kake ji, ka je ka karanta yarintar Ibnu Taymiyya, yana yaro. Ibnu Taymiyya sanda babansa ya mutu, Abdul Halim ibn Abdussalam Al-Harrani Ad-Dimashqi Al-Hanbali, yana da shekara bai wuce 18 ba. Babban malami ne a Jami'ul Umawi a Damascus a Sham. Babansa ya kwanta mutu, shine babban malamin da yake tafsiri da karantarwa. Aka ce to yanzu wa zai iya, wa zai hau wannan kujera? Ibnu Taymiyya ya ce zan iya. Kai za ka iya? Ya ce zai iya. Shekara 18. Wallahi da ya zai zauna a kan kujerar ubansa, aka tabbatar na fi ubansa ilimi, Shekul Islam Taimiyya. To abin ya wuce dai da kake zato. Makiya ne na gida da na nesa suka cutar da al'ummar mu, suka lalata al'ummar mu, suka kawo mana kayan shaye-shaye da niyya da gayya. Na rantse da Allah, ko wani kwastan makwabci ne, in yana baka labari za ka zubar da hawaye, irin kayan maye da ake shigo da shi cikin birnin Kano da Arewa da wanda suke kamawa. Ya ce akwai sanda aka yi musu tayin naira miliyan 12 idan za su saki wannan kayan, miliyan 12. Ya ce ba don tsoron Allah kaɗai muka bari ba. Ya ce in ban da tsoro da firgici da abin ya bamu cewa in an shigo da wannan abin Kano, 'ya'yanmu ne da al'ummar mu za su sha. Ya ce ba za mu yi tsallake miliyan 12 muna ganin ta ba, mu 'yan tsararru da muka kama abu. Ya ce amma haka muka haƙura saboda tsoron abin da zai haifar a cikin al'ummar mu. Ya ce ko ba a daina ba, yi ake yi a lalata al'ummar mu. Ce in ma an kama an kai ɗin, kar kai tsammanin ƙonawa za a yi. In ya shiga hannun jami'an gwamnati ma, wallahi wasu sha suke yi, wasu kuma je su sayar saboda kuɗi ne maƙudai. An riga an lalata al'ummar. Sannan aka ne da mu bokan ne kadai shi ne ake tunanin in baka yi shi ba ka shiga uku, ka lalace. Nan ne kada ake tunanin da shi za ka yi aiki, da shi za ka ci abinci. Aka takura ƙasar akan sai wanda yake da shahada da certificate iri kaza da diploma da digiri iri kaza da PhD iri kaza, shi ne kadai gwamnati ta san da shi kuma zai iya yin aiki. Duk haddar ƙur'aninka, duk ƙira'atu ɗinka, aka rama kallon duk sisi ɗin nan da kake yi fa,
Allah saka da
wallahi duk bata da musu ba su ma san da ita ba, da kai da shara duk da yanzu wannan ƙasar da a ce irin su malam malam an san darajar su da albarkar su, ai yawo ma ba bai kamata a bashi ba. Wallahi tsarin shi ya kamata a yi, a kula da rayuwarsa, ce malam ka tsaya ka karantar da 'ya'yan musulmi, a ɗauke masa komai na rayuwa. Inda zai je ma sai an samu mota, ba kowace iri zai hau ba, sai an tsare rayuwar shi. Na rantse da Allah, ba a san bai yadda Allah ya masa ba ne.
Amma yau ƙarshen ta gidan da yake zaune ma sai an ara masa a cikin wannan al'umma. Ballantana zamanin da ya zo ana wulaƙanta ma malaman, ana zubar da darajarsu, duk da cewa ɗin ko da suna da wani sababi da ya sa suka kai kansu gurin da za a wulaƙanta su. Amma dai ala ta hali, ka san babban kuskure da malami zai yi a yau ko ɗalibin ilimi irin, wallahi ka ɗauka ma kana da wata daraja cikin wannan al'umma, ka yi babban kuskure. Wallahi shine the greatest mistake da za ka ɗauka a ranka, ka ɗauka ba ka da wata daraja, ko ka nemi daraja a gurin Allah. In ajriya illa ala Allah. Ka ɗauki ladan ka ko yana gurin Allah, ka nema kanka mutunci kai a gurin Allah. Wanda ya ga dama ya zo kusa da kai yana sha'awar abin da ke tare da kai, ka ba shi. Wanda bai sha'awa kawai shi kenan. Amma ba ka da wata kima ko daraja. Amma za ka yi ne saboda Allah, za ka yi ne don ka kusa da jahilci, za ka yi ne don ka bauta wa Allah, za ka yi ne don ka je da ilimi a kirjinka gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Abubuwan suna da yawa, kuma ga lokaci ya riga yayi, ga tarin malamai kusa da ni wanda da abin da ne kuskure za su gyara, ko abin da na manta za su ɗora. Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad. Alhamdulillah.
To Allah ya saka mana da alkhairi.
Akramaka Allah.
Ai suna can sai gari ya waye.
Allahu akbar.
Ai da an bashi sai gari ya waye.
Amin, amin.
Taliki akan wannan lacca mai kima da malam ya gabatar. Allah ya sarki mai jagoranci. Bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه وحده. إياك نعبد وإياك نستعين. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna godiya cikakkiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana, muka zo muka saurari waɗannan jawabai masu ratsa jiki. Tsakani ga Allah, da ba dan dai an riga an tsara abin a haka ba, da sai in ce a ƙyale malam ya dire har inda yake son ya je, ko da zai kai mu 13n dare. 13n dare shine ƙarfe 1 ko? Saboda irin muhimmancin abubuwan da suke ɗauke da bayanan da yake mana ilimance da kuma irin matsalolin da muke cikinsa. To a ƙa'ida aka ce taliki, wato ɗan ƙarin bayani ne cikin abubuwan da suka gabata ko kuma abin da ba a faɗa ba, amma yana da kyan a ce an faɗe shi saboda alaƙar da suke da shi. To a matsayin dai taliki, abin da zan faɗa na farko saboda muhimmancinsa, tsakani ga Allah malamai suna da mutunci a idan masu mutunci. Ita ce kalma ta ƙarshe da malam bisa abin da wato ya riga ya gani na halin mutanenmu, kuma ya bayyana. Sai ka ga mutum a social media bai isa komai ba, ya zo yana faɗin maganganu marasa kyau ga malamai. To irin waɗannan ba su da daraja malam. Amma kamar ire-iren waɗannan fuskokin da makamantansu, ai wallahi a kowanne yanda yake ganin ka, ko ubansa baya ganin sa haka. Kun yarda da ni? Saboda shi jagora ne zuwa ga aljanna da yardar Allah. To don haka wannan gabar lalle ina ƙara taliki da babban murya cewa malam, gaskiya ni ko a gona darajar ka ba za ta musantu ba, kuma ni ma ɗan yau ɗin ne ko? To akwai ire-ire na kuma haka. Wannan malamin, wato ina kusa da shi wani nishaɗi nake. Allah da ya ce khairukum man, annabi kai sallallahu alaihi wasallam da ya ce khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. In mun ɗauki wace ibara ma ta yi, domin annabi ya ba magana sai in Allah ne ya ba shi dama, ko ma ya tuqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
To annabin ne ya faɗa, kuma Allah ya tsarkake shi, ya ce baya furta wata kalma sai an yi masa wahayi an ce ya furta. To shi ne ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. To irin su mala, wallahi alazim, in yana kusa da su game da abin da ya shafi alqur'ani da tarbiyya ta malamai, wato ba ƙaramin daɗi nake ji da nishaɗi ba. A gurguje, abin da ya kamata mu ɗan ɗora akan waɗannan nasihohi game da matasa a da da a yanzu. Mun riga mun ji yadda suke a da, da irin hazma ɗinsu, da irin himma ɗinsu, da wato matsayin da suka yi tabawu'insa tun suna shekaru da ba su kai 30 ba. Mun ji kuma yadda mu a yanzu halin mu yake a ciki. To tambayar da zan yi kawai shine, menene matsalolin? Me ya kawo haka? Me matsalolin? To na rubuta matsaloli gaskiya da yawa, to amma saboda lokaci ya tafi, kai tsaye akwai wata gamammiyar ka'ida da zan tattauna a kanta a taƙaice, sai in ba da wata shawara, sai in karkare. Wato dukkan wata matsala, mu saurari wannan magana, mu ɗauke ta a matsayin ka'ida. Duk wata matsala da za mu ji, ko a tsakankanin ɗaliban ilimi, ko malamai, ko 'yan siyasa, duk wata matsala, ba wata ɗaya da na ware, duk wata matsala in kuka je ta, an samu matsala ne sakamakon kaucewa wasu ginshiƙai guda biyu rak. Ginshiki na farko, amfani da zabit da ƙa'ida da asali na ilimi cikin komai. In aka rasa wannan, wallahi matsala ba za ta kare ba. Ɓangare na biyu, son zuciya idan ya shigo cikin komai, ba za a zauna lafiya ba. Yau duk wata matsala da za ka kawo, ko a tsakankanin malamai, ko a tsakankanin ɗaliban ilimi, ko a siyasance, ina tabbatar muku da cewa in kuka bibiye su, za ku ga an samu kuskuren ɗayan biyun nan, kuma kamar fuka-fukai ne, dole ɗayan sai ya haɗu da ɗayan za su haɗu su yi aiki. Wato kamar kalimatul haƙƙi ne, la ilaha illallah, ko nan kayi isbat, nan kayi nafayi. Amfani da ƙa'idodi na ilimi cikin komai, sannan da nesantar son zuciya. In aka samu wannan, duk wata matsala za a warware ta. Akwai ayoyi da suke ƙarfafa wannan maganar cikin ma'anoninsu. Daga ciki akwai wata aya cikin Suratu Dawud ko Suratu Sa'ad. Allah madaukakin sarki yake cewa: ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kun ga annabi ne, mursali ne mai daraja. Wa habna li Dawud Sulaiman ko ni'mal abd innahu awwab, fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma Dawud al-jibala yusabbihuna wa tayr wa kunna fa'ilin. Sannan muka je ƙasa cikin Suratul Jafiya, Allah madaukakin sarki ya faɗa game da ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace: thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. In muka gara ƙasa, Allah ya gaya wa ma'aiki alaihi salatu wassalam game da wanda yake ɗaukan son zuciyarsa a matsayin Allah, irin halin da zai samu kansa na toshewar zuciya da toshewar basira gani da toshewar ji ga barin jin gaskiya. Allah ya ce: a fara'aita man ittakhadha ilahu hawa wa adallahu Allah ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa wa man yahdi min ba'di Allah afala tadhakkarun. To tsakani ga Allah, waɗannan ayoyi idan muka dube su da kyau, za mu ga suna nuni zuwa ga kowace irin matsala ka gani, an kauce wa ɗayan biyun nan, ko dai ba a yi amfani da ƙa'idodi na ilimi ba, ko kuma son zuciya ya shigo. Magana ta ƙarshe da zan yi kafin shawara, hatta 'yan duniya ana magana ta matasa matasa. Yanzu a Najeriya idan aka ce matashi ko saurayi, ana nufin wanda bai kai shekara 30 ba.
Domin ka gama jami'a a ƙasa da shekara 30, to kai ba sunan ka saurayi ba, da haka ba za ka yi hidimar ƙasa ba, ko ba haka ba? To daga cikin abin da ake a kwanaki 21 ɗin nan, kullum yadda ka san Fatiha, kullum kulla yau cikin kwanaki 21 da ake yi na camp orientation, kullum sai an sa ku kun karanta wani take, wani corps members: "Youth obey the clarion call. Let us lift our nation high under the sun or in the rain with dedication and selflessness. Nigeria, our Nigeria will serve." Abinda nake sai in kawo a nan shine, kun ga su ba da aya ko hadisi suka dogara ba, sun yi amfani kawai da waƙi'i. Shi kuma waƙi'i, malam yana gaya mana, alwaƙi'u asdaqud dars. Sun duba sun ga babu wani ci gaba da za a samu, babu wata nasara da za a samu a ɗaiɗaiku ko kuma a cikin ƙasashe mabambanta, sai in an samu yaƙi da son zuciya da aiki tukuru. Aiki tukuru kuma ba zai yi ba sai da ilimi, alaysa kadhalik? To don haka kun ga su kansu a kankin kansu, a ina suka kwakwalo wannan waƙa? Zamanin da ga wani aka kirkiri wannan harkar ta bautar ƙasa ko kuma yi wa ƙasa hidima. Amma kullum da safe sai kun yi wannan tilawa: ya ku matasa, ku amsa kira da babban murya. Clarion kenan, da babban murya. Ko matasa, ku ƙyale mu mu ɗaga ƙasar mu sama, mu ɗaukaka ta, ta yi mutunci a idon duniya. Ta hanyar me? Ta hanyar aiki tukuru da kuma nisantar son zuciya. Tsakani ga Allah, waɗannan ginshiƙai guda biyu, idan muka duba duka bayanan da malam ya gabatar tun daga farko har ƙarshe, wato an samu tasgaro ne cikin ɗaya a biyu, shi ya saka muka samu matsalolin nan da ya zayyano mana. Malam Aliyu Na Mangi Zaria, Allah ya masa rahama, adibi ne na Hausa. Akwai wata kasida, wani baiti da ya yi na Hausa, yake cewa: Mai hawa sama, hau ta tushe, kar ka yarda da kama reshe, in ya karye sai ku rushe. Sai ce zuciya ce in ta bushe, bata damu da jin yawan faɗa. Don haka muna addu'a kan Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Waɗannan bayanai da ya fito mana da su a ilimance na yanayi da halin matasa a jiya da halin matasa a yanzu. To ga maganin da ina gani insha Allah ta'ala idan aka dube su da kyau, ga malamai, ga su gwani Malam Hashim, gwani masanan kira'at ko masanin tafsiri, masanan lughal arabiyya, na tabbatar in suka haɗu da 'yan uwansa malamai, shawarar da zan bayar, da izinin Allah za a samu bakin zara. Shawarar shi ne a haɗa wata nadawa, nadawa ilmiya, ta'limiyya, tadribiyya. Wannan nadawar ba malamai kadai za a gayyata a ciki ba, duk wani ɗan siyasa, shugaba mai faɗa aji, duk wani mai ɗamara, duk wani wanda yake da ruwa da tsaki ko rawani, a gayyace shi a wannan nadawa da za a yi. A yi ƙoƙari a fito da matsalolinmu, kama daga matsalolinmu a ilimance a matsayinmu na ɗaliban ilimi, matsalolin ɓangaren kasuwanci, matsalolinmu a siyasance, matsalolinmu a sarauce, a sarauce ya yi ko a sarautance, a fito da su don Allah, don soyayyar ku ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi wannan nadawa, a nisanci son zuciya, a fito da dawabi da ƙawa'id na ilimi, a kalla dukkan matsalolin. Wallahi al'azim alladhi la ilaha gairu, in aka yaƙi son zuciya, aka ɗora wannan al'umma tamu akan ƙa'idodi na ilimi, da izinin Allah, kafin wannan tsohon ya tafi, muna fatan Allah sa ya tafi, mu samu canji mafi alkhairi. In Allah ya so da sai an ga canji. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin irin matasan nan da Allah ya ba da labarin suna Ashabul Kahfi: idh awal fityatu ila al-kafi faqalu rabbana atina min ladunka rahma Wa hayyi lana min amrina rashada. Abubuwan da na faɗa suka zama na daidai, falala ce da taimako na Allah shi kaɗai jalla jalaluhu, ba ni da hannu a ciki, ban isa ba. Allah ta'ala ya karɓa mana baki ɗaya. Waɗanda suke na kuskuren kuma Allah ta'ala ya gafarta man tare da ku, ni da ku gaba ɗaya. Allah ba mu ikon amfanuwa da waɗannan nasihohi da muka je game da matasa a da da yanzu. Kuma wannan shawarar, dan Allah mana, kai ne jagora, kai ne shugaba, a yi amfani da ita. Watakila la'alla la'alla za a ɗaga ɗan ba na kawo gyara a cikin wannan al'umma tamu, wanda matsalolin gasu nan sun ishi kowa kuma sun damu kowa. Allah ta'ala kai ne mai taimako, kai ne za ka iya, Allah ka iya mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa to Allah ya saka Allah ƙara lafiya.
Tuba nake, ban isa Ban isa ba.
Ka haskaka mana gurin daman. Tabarkalla, masha Allah.
Allah saka da kai.
Tatalala.
Ai sai na zo ta.
A ɗan uwa, wa'annan gwalagwalan kalmomi tun daga malaminmu Sheikh Abu Adam da ɗan uwa Dr. Malam Abubakar, Allah ya sa su zamanto mana fitila, su zamanto mana jagora zuwa ga daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kuma su zamanto hujja gare mu, mu samu damar aiki da su, ba jin ba, domin wahalar shi ne aiki ɗin. To kuma tunda yanzu mun sani, abin da sanin yake hukuntawa shine mai aiki. Ko Abubakar al-Khatib al-Baghdadi ya rubuta littafi Iqtida'ul Ilmi al-Amal, abin da ilimi yake hukuntawa shine aiki. To kar mu yin aiki yanzu mun sani, kafin mu sani wala Allah wannan abin zai zamanto mana da sauƙi, hukumar za ta zamanto da sauƙi. Amma bayan mun sani, hukumar za ta zamanto gawurtacciya ce, domin yanzu mun ɗorawa kanmu hujja. Allah ka sa abin da muka sani ɗin ya zama hujja gare mu ba a kanmu ba. Ɗan uwa da ke dama da ni, Malam Sukairat, ya haɗa ni da Allah in ba shi minti 2, na ce kuma zai saba mana ka'ida. To amma malam, yadda ka faɗi minti 2 nan, daga minti 2 ko sakan 1 ba zan ƙara maka ba, insha Allah ta'ala.
Shi sakan 30 a ciki.
Ai ka ji ka yanzu ma ka cinye.
Bismillahir Rahmanir rahim. A kamar yadda malam ya faɗa, a ka'ida lakca ta ƙare, amma maganar da Malam Abubakar ya ta ƙarshen nan magana ce da ta sake jan hankali na kan ɗan wani jawabi da ya ɗazu na so in sake maimaita shi. Sanda yake magana akan cewa magana akan ilimi da kuma son zuciya.
Sun yawa.
Ba abin da ya kashe mana al'umma a bayyana in ba son zuciya ba. Wannan son zuciyar, yanzu kalli rayuwar mu gani. 'Yan siyasa su suka gurɓata rayuwar matasa. Ɗazun nan abin da nake cewa, na ce tun da rayuwar ta zama haka, da alama shekaru masu zuwa mutane za su daina karatu, samari za su daina karatu, za su koma jagaliyancin siyasa. Dalilin da ya saka ku yanzu saurayi ɗan jagaliya, ɗan siyasa wanda bai je makaranta ba, yanzu yana da alfarmar da zai iya nemo maka aiki irin alfarmar da wanda yake mai ilimi, mai mutunci, ba ɗan siyasa ba, ba zai iya maka wannan alfarmar ba. So babban ƙalubalen yana kan 'yan siyasa. Su suke lalata matasan, su suke lalata mana tunanin. Dan ni ya kamata yan wato mu ajiye certificate din namu kenan, mu shiga jagaliyancin kenan, tunda nan ne kadai inda ake zuwa. Maganar gaskiya kenan wannan. Ƙananan yara da mun su ba su mallaki komai ba, amma suna mu'amala da jagaliyanci na 'yan siyasa samari, sai kasance su suke juya al'amuran abubuwa. To wannan ko shakka babu, wallahi ɗazu ɗazun nan na gama wannan magana, ko shakka babu abu ne da yake so sarai mutum mai mutunci ba shi da alfarma a gwamnati, amma yaro ɗan shaye-shaye zai iya zuwa ya je nemo ka alfarmar da kai da mutuncin ka ba za ka nemo ba. Wace irin al'umma ce wannan? Ina muke tafiya? Kuma duk gaba ɗayan ku kun sani, kuma kun san wannan ita ce matsalar al'umma. Ta yaya za mu gyara? Kamar yadda guri ya faɗa, 'yan siyasar nan mu muke zaɓen su, su suke zuwa suke lalata ma tarbiyya. Dan me saka ba za mu yi maganin su ba? Ba dai sai mun yi zaɓen sannan za ka kan kujera ba. Ba za mu yi zaɓen ba muka san yadda take. Amma son zuciyar mu, mu ma da ake gane mu ma da tamu son zuciya, mun zama kamar ɗan tsaki kawai, da abin da aka watsa mana.
Shine abin da za mu tsatsaka sai mu shiru, al'ummar mu tana ta lalacewa. Ku yi lissafi ku gani, Allah ya raya mu nan da shekara 10 zuwa 15 ku gani Ya al'ummar mu za ta zama.
Lokaci ya yi. Minti 2.
To don haka
Minti 2 ya ƙare.
Amma dai ka ce in rufe ai.
A ai ba magana rufe a lokacin minti 2 kace.
To dan haka wannan shine kawai ɗan jan hankali na kaɗan da zan yi akan 'yan siyasa da kuma yadda suke lalata mana al'umma. Abokina ya ba zai ɗaga min kafa ba.
Ai ka'ida ce mana. To malam, laka kalma kamar yadda malam ya ce. Minti 1 malam, tak kai minti 1 ne malam. Ka ce minti 2. Wannan tarkacen naku.
A duk wannan magana ce akan abin da ya shafi tarbiyya, kuma abin da ya shafi tarbiyya ɗin nan dama kaso uku ne. Akwai tarbiyya lokacin da yaro yana shekara 7 ɗin farko, sannan daga wato daga lokacin da ya fara tasowa har zuwa shekara 7 ɗin farko, wannan duk tarbiyya ce tana hannun mahaifansa. Ya shiga shekara ta biyu, 7 ɗin biyu, duk tana hannun mahaifansa. Amma idan ya shiga ta uku, to tarbiyya ta dawo hannunsa. Ana aka da tarbiyyatun nafsi. Haka duk lokacin da duk bayanan da malam yake mana akan wannan marhala yake mana magana. Abin nufi dukkanin mu nan mun shiga cikin bakwai ta uku, kuma ita ake ta tafiya. To don haka duk bayanan da malam Ibnu da Malam Abubakar da Sheikh Malam Jamil da Sheikh Malam Sukhair gaba ɗaya, duk maganar da ake tarbiyya ce ta tarbiyatun nafs. Duk su Ibnu Qayyim sun yi rubuce rubuce ne akan wannan. Ya za ka tarbiyyantar da zuciyarka, ya za ka tarbiyyantar da kanka, ka gyara kanka. Alaika bin nafsi fastakmil fada'ilaha fa anta bin nafsi la bil jismi insani. Duk da mu ake magana. To abin da za mu ƙoƙari shine abin da nake so in magana akai. Ƙannenmu mai ƙoƙari mu gyara su wanda ba su kai wannan bakwai ɗin ta ƙarshe ba. Mai ƙoƙari mu ba wa iyayenmu mata shawara da taujihin iyayenmu da nuna musu ta hanyoyin da suka dace, ta hanyar nasiha, su tarbiyyantar da ƙananan ƙannenmu akan turba mai kyau, akan hanya mai kyau, sannan su ba su umarni mai kyau. Sannan kuma mu da muka zama haka, to mu fa mu ne wakilan society. Mu za mu je mu kafa makarantu na islamiyya, mu kafa gurare daban-daban na lakcoci, kowa a unguwarsa, a ariyarsa, a gidansa, a gidansu da ƙannansa da wanda duka ya samu hanyar da zai riƙa taujihin 'yan unguwa, matasa, ya za a yi ka jawo hankalinsu. Akwai wani da littafi mai suna Iktisabun Nafs, na yi mamaki inda ya bayani. To amma wassalamu alaikum warahmatullah.
Gobe kana da laccar ka awa ɗaya taka ce kai kadai.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, kun san malaman namu kowanne daga cikin su in aka bashi lokaci, awa 1 ba za ta ishe shi ba, awa 2 ba za ta isa ba. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara masu lafiya, Allah ya ƙara sabati. Yan uwa, ku ɗan yi haƙuri ku zauna. Akwai lacca gobe tsakanin maghrib zuwa isha'i, wanda shi ɗan uwa da ya gama bayani, Sheikh Malam Hashim, na'ibin limam masallacin Juma'a na Ibrahim Kunya, shi zai gabatar da lakta insha Allah, shi da ɗan uwa Malam Adamu Bayo, a masallacinmu na Juma'a na Yargana, gaba wannan sabon birjin nan, ground ɗin nan, har ƙarshensa kana shan kwana za ka hangi masallacin da yamma layin mai alloto, wannan sabon abin nan da ake ka kai har ƙarshensa kana shan kwana, hanyar da suka miƙe suka fara aikin ya tafi ya bulla ta malamai, daga nan za ka hangi masallaci nan, masallacin Juma'an watakan Jami'u Aisha Abubakar Siddiq. A nan za a gabatar da lakcar gobe. Ya Imam, ai ka ji ko yau dama ana cewa a yi kwatancen gurin sosai. To Allah ya saka mawa'inan malamai namu da alkhairi. Ɗan uwa, akwai wata mulahaza guda ɗaya. Malam da shi malam da shi malam da ɗan uwa malam nan yanzu, akwai wata magana da Malam Salisu ya zo, za ku ga yana mun kuskus. Malam Salisu, sai kai haƙuri da wannan magana, za a shirya lakca a kanta.
Akan abubuwan da suke ɓata tarbiyya da wasa'il ɗin da muka jawo muka kawo gidaddajinmu da wayoyin 'ya'yayenmu matasa, mafi yawancin shi ke hana tasirin abin da malam ya ambata, sai amfani da lokutansu. Ku kalli sifofin da Allah madaukakin sarki ya faɗa game da matasa a Suratul Kahfi. Da ya ambaci Ashabul Kahfi sai ya ce innahum fitiya. To kaga kalli kalmar fitiya ɗin, na'am, tana da mahimmanci, amma mafi mahimmancin da yasa suka samu yabo gurin Ubangiji, sifar gaba, amanu bi rabbihim, sifar imani. Annabi Ibrahim da malam ya kawo cewa Allah maɗaukakin sarki ya faɗi mutanensa sun ce sami'ina fatan. To ba kalmar fituwa ɗin ta za ka kalla ba, wannan aikin yazkuruhum. Me yadhkuruhum can da ya ce ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, wannan shine mafi muhimmanci. Matasa idan ya zamanto ba imani, ba aiki, ba yunkuri, abin da yake tsare su daga ainihin son zuciya da malam ya faɗa shine kalmar imani da Allah ya sifanta wancan matasan da ita. Abinda zai sa su tashi su yi aiki kuma tukuru shine abinda Allah ya siffanta Annabi Ibrahim a cikin magana kafirai da suka siffanta da shi, yadhkuruhum. Sannan sai sahabban Annabi da malam ya ta jerantowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashabi amanatun li ummati. Wata kan wannan samarin da suke kiwo da Annabi sallallahu, wannan kalmar amanatun li ummati, kaifa yakunu shababuna amanatan li hadhihi al umma? Yaya samarinmu, matasanmu za su zamanto amana, hatta la yakunu khawafa, kan zamanto masu firgita? Yan sun zama khawafa, ya za su zama amana? Wannan sifar sai an kalle ta wajen siffanta samari a wancan lokacin da kuma samari a wannan lokaci din. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah ya amfanar da mu abin da muka ji. Kamar yadda na sha faɗa, Allah ya sa abin da muka ji ya zama hujja gare mu ba akan mu ba. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci, Allah ya sakanta wa kowa da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sa a mizanin kyawun ayyuka da mu masu saurare da kuma malamanmu. Allah ya ƙara faɗin ƙirji da ikhlasi da imani da tabati. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi wa nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yan uwa, da man ba tambaya kuma ko da ita za a hakura kar makallahu ko da lokaci. Sannan ina ladan? Bismillah.